Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ni da Boss, kashi na biyu. Fitowa ya kayan sa jiki, alamun ya wanke inda kunin ya bata, gashin sama a wanke. Fuskar nan kamar an yi mai albishir da mutuwa. Yana zuwa ya kalle su ya ci gaba ki ɗayan ku na kore ku. Cike da razana suka ɗago suna kallon shi suna faɗin, "Me?" Wani kallo ya musu ya ce, "Ku bar min nan wajen yanzu yanzu." Manaja da hankalin sai ya mugun tashi ya ce, "Please boss, kar ka yaka, ba abu ne mai sauƙi ba samun wasu ma'aikatan cikin lokaci ɗaya kamar wayanda suka daɗe da sanin wajen." Bai bari ya ƙarasa ba ya ce, "Kai waye da zaka nuna mani yanda ake aiki? Na ce na kore ku, ko da abin da za ku yi." Duk inda manaja ya so ya saurare shi ki yayi. Haka a jikin kowa sanye suka fita. Komawa ofis ya zauna a kujerarsa yana ta juyi. Tun da yake ba taɓa ci mai mutunci irin na yau ba. Wannan yarinyar ya marasa me zai mata a cikin rayuwarsa. Alkawari ya ba zai bar ta ba sai ya maida ta abin kwatance ita ma kamar yadda ta ci mai zarafi. Babu wani aiki da ya sai ma ci gaba da hidimarsa da ya na kiraye-kirayen waya da kallo a laptop. Sosai American film ɗin ya ɗau hankalinsa wanda yake kalla. Fim ɗin na da tsawo wajen ƙarfe 12 ya fara, amma sai gashi har lokaci ya ja sosai. Yana cikin kallon yanzu kamar ana buga ƙofa. Tun yana sharewa har abin ya fara mishi yawa, don har ga Allah ya mamance ya ce a saka wata asto. Miƙewa ya fita ya fara baza kunnuwa don jin daga ina ƙarar take fitowa ne. Ni kuwa tun da na farka nake kuka don na san yau sai Allah. Tun yana kukan da ƙarfi na dawo yin shasheka. Ina ji kamar na zama tsuntsuwa guda, amma ba hali. Tun yana daurewa na fara buga ƙofa. Shi ma tun yana yi a hankali na fara bugawa da ƙarfi. Jin garar da gasto yake zuwa ya sa ya ƙarasa da sauri ya buɗe da kiɗin da ke jikinsa. Yana buɗewa ya ganta fuska duk ta tashi. Ina ganin sa na ƙarasa hankali ya tashi ina kuka na ce, "Don girman Allah ka yi haƙuri yallaɓai. Wallahi ba da." Wani irin murmushi yayi ba zan iya fassara shi ba. Sai na ga ya juya da sauri ya rufe ƙofar. Wani tashin hankalin ne ya dira zuciyata, na saki wata irin kara ina buga ƙofar ina ba shi haƙuri. Madadin ya buɗe sai kawai wutar sto ɗin ya ɗauke. Subhanallahi, gashi Allah ya yi ni mai tsoron duhu. Haka ne ta kuka amma ban ji motsi ba, bare in sa ran za a buɗe ni. Har na fita rai ga rayuwa, kukan ma ya ƙi na fitowa. Tashin hankali na ban yi azara ba bare la'asar. Gashi da dukkan alamu magariba ta gabato. Ina ta zaune sai na ji motsi, da sauri na miƙe. Sai na ga an buɗe ƙofar, da gudu na fita na koma gefe. Ina nishi. Ya yi murmushin mugunta, ni ko dare da na ga yayi ne yasa hankali na ya sake tashi. Ya ce, "Yanzu za ki karɓi punishment ɗinki." Ni da hawaye kawai nake gogewa da bayan hannuna, ga kunun ya bushe min a jikina, ga wata azababbiyar yunwa saboda gabaki ɗaya yau ban karya ba. Cikin kuka na ce, "Don Allah ka dubi girman Allah, an ci darajar fiyayyen halitta, ka bar ni in tafi gida. Duk inda Umma take yanzu hankalinta ba a kwance ka ba, kai min rai yallaɓai." Haka ma na ƙara laifina ne don tamke fuskaye. Ya ce, "Na faɗa miki punishment ɗinki zan yi, kuma babu wanda ya isa hana ni in yi hakan. Yanzu in kin san abin da ya miki kyau kuma kina son ki tafi gida don ceto rayuwarki, to ki kira mom ɗinki. To ki je ki ɗau kayan shara da mopping, ki fara share gaba ki ɗaya building ɗin nan. In ba haka ba sai dai wata baki ba." Ƙara ƙarfin kuka na ne idan jikina ma rawa yake. Dan fa building ɗin nan ba ƙaramin building ba ne, hawa shida ne. Kuma ko department ɗaya aka barka da shi, wallahi an haɗa ka da aiki. Domin ofis ɗin gabaki ɗaya manya-manya ne. Zubewa ne a ƙasa na ce, "Ka yi haƙuri, na tuba yallaɓai. Ko sallah ban yi ba, ka dubi girman Allah ka rufa min asiri ka yi min rai." Tsawa ya daka min ya fice. Ya ce, "In kin ga dama ki tashi ki yi." Tashi zan yi in fara rama salloli na sannan in fara aiki.
Dan ba abin da zai hana ni share wannan building ɗin. Kuka sosai nake yi ganin ya zauna ya yi balance akan kujera. Sai shan lemo yake. Dan iya shege ma lemon kamar na yara ne, amma an sa mai stroke a jiki yana zuƙa. Ina duƙe har ya sha kusan roba huɗu. Kowace ya sha sai ya jefar da robar. Da ya sha sai ya jefar da robar, har a jikina ma kwalo min ita yake. Ganin ba sauraro na zai yi bai sa ni miƙe kamar wadda aka zare wa laka, na shiga wani toilet da muke yin alwala. Na yi alwala na fito, sai kuma matsala abin da zan suturta jikina domin yin sallah. Duk tunanin duniya na yi, amma ba dabara. Kawai sai na koma na ɗauko wani abu da muke goge-goge da shi. Shi ma ganin duk ya yi yage kuma da najasa a jikinsa. Ba zan iya sallah a kai ba. Zuwa ne kawai na ɗauko tsintsiya na fara sharewa. Ina wani irin kuka. Har ga Allah jiri nake ji, tun safe ba abin da na ci. Tashi ya fusge abin share ya ce, "Wannan ai daɗi kike ji. Ki ɗauko tsintsiya sosai wacce ta amsa sunanta tsintsiya, wannan ai ta jin daɗi ce." Tun da ya kira tsintsiya na san ya shirya yi min mugunta. Haka na je na ɗauko tsintsiya. Sai dai kuma ji inda na share sai ya sake murmushi. Ko ya zo ya ci biskit a wajen ya barbazan mini. Haka ya ta ciye-ciyensa yana zubar da leda a ciki. Ƙarshe ma miƙewa yana bi a baya yana murmursa min biskit. Sai ya ce na dawo na sake sharewa, bai share ba. Da ƙyar dai na samu na gama floor ɗin. Na zauna ƙasa ina haki kamar wacce ne gudu. Ni kaɗai na san abin da nake ji a jikina. Bai wani bari na huta bai ta sake ta muka tafi second floor. Shi ya fi na farko girma nesa ba kusa ba. Haka ne ta bin ko'ina da kallo tun ina kuka har kukan ma ya daina zuwa, sai shashsheka nake. Yau na san na taɓa mugu. Fara sharewa ne wannan karan, zama ya sa kafa kan tebur. Na lura shi kanshi yana buƙatar hutu. Amma mugu ya kasa ya tsare, sai hamma yake yi. Amma babu alamun zai tausaya mini. Shi ma wannan a wahalce na gama shi. Wannan karan da ƙyar nake iya takawa saboda bayana da ya riƙe yana min ciwo. Idanun nasa cike yake da bacci. Shi ya zuba min ya ce, "To mu je floor ɗin gaba." Ina jan kafa muka shiga na uku. Zuwa lokacin ba da wani kuzari ko kaɗan, yunwa ta ci ƙarfi na. Bayana kuma kamar zai fita. Gani yana riƙe baya ce, "Malama, yi sauri ki gama, za ki fa share harabar wurin nan." Sama sama nake jin abin da yake faɗi. Yana zaune yana da dannan sa kamar an ce ya kalle ta, ya juya kalle ta, sai ya ganta a ƙasa a yashi. Ainihin hankalin sa ya dubu to ya tashi. Da sauri ya tashi ya karasa wajen ta yana, "Ke, tashi mana, karki wani ce zaki mutu a nan, daga ni sai ke, bana son matsala a Najeriya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mami za ta kashe ni sai da ta ja mun kunne. To me ya kai ni aikata wannan abun? Da na sani na bar ta tafi gida." Ganin surutun ba zai taimaka mishi ba don baki ɗaya ya ruɗe. Basiran ma ya fa mata ruwa kwata-kwata bata zo ba. Sai kai kawo yake yi yana zirga-zirga. Zuciyarsa kuwa kamar za ta fasa a kirjinsa ta fito saboda tashin hankali. Can da dabara ta zo mishi, ya ƙarfin halin kinkimarta, sai lokacin ya zuba fuskar ta ido, jikinsa yana rawa. Ya fito da ita. Yana fitowa daga building ɗin da yake da wutar lantarki, security ne da ya gan shi ya yana cewa, "Oga, akwai matsala ne? Me kake har yanzu a ciki?" Bai bi ta kanshi ba, ya sa ta a mota ya shiga ɓangaren mai tuƙi, don tun da rana ya sallami direba. Sanin ba shi da mutunci ya sa ba mai gadi wangale gate ɗin. A guje ja sai wani babban private hospital. Shi da kanshi ya ɗauke ta ya shiga da ita ciki, aka shiga ba ta taimakon gaggawa. Buɗe ido ne na ganni a wani ɗaki sanye da ruwa a hannuna. Zumbur na fara ƙoƙarin miƙewa, tuna abin da ya faru. Sai na ga mutum a zaune ya ɗora kai a gefen gado yana bacci, wanda kallo ɗaya za ka yi mishi ka san fa baccin wahala ne, ba daɗin sa yake ji ba.
Kuka na fashe da shi mai sauti, ga yunwa ga ciwon baya. Gabaki ɗaya jikina ciwo yake min da azaba. Kukanta ne ya tashe shi, ya buɗe ido da ƙyar yana murtsukewa. Yana ganin ta tashi ya danna wani guri, ba a jima ba sai ga nasu ta shigo. Tana shigowa ta aduro wasu, ta ciro wata leda mai ɗauke da take away, ta ce, "Ya haƙuri. Stress ne ke damin ki da yunwa, shi ya sa ma aka ajiye miki abinci domin da kin tashi ki fara ci sai ki kwanta ki huta." Hankali na tashi yake ganin agogon ɗakin na nuna min ƙarfe 3n dare. Na san umma na na can cikin tashin hankali. Yunwa da nake ji yasa na karɓi ledar na buɗe, shinkafa ce jalof da kaza. Sai lemo. Ban ɗau cokali ba. Hannuna na sa na fara ci, duk da shinkafar ta fara buga da alamu ta daɗe da aka kawo ta. Haka na cinye kamar wata mayunwaciya. Na ɗauka zar ina yaga. Haka ne ta cin abincin a gurguje ina kwarewa. Roban lemon kuwa haka nake kafa mata baki, ita ma sai na sha da yawa tukunna nake saukewa. Tsaki ya miƙe ya yi waje, na bi shi da kallo. Yana fita gun biyan kuɗi ya biya ya ƙara gaba. Shi kansa jan kafa yake yi don wani bacci yake ji ga wani mugun ciwon kai da yake damun shi. Ɓangaren Umma kuwa, tunda ta kawo ta yi Jalila bata da ba, hankalin ta ya mugun tashi. Sai ta danne zuciyarta domin kar ta shiga damuwa sosai. Haka ta dinga danne zuciyarta tana bari shi da ta yi. Amma shiru Aisha'i tun tana daurewa ta fashe da kuka, sai ta kiran lambar ta bata shiga. Sanin wayar ta na mutuwa sai ta alakanta haka da matsalar waya. Bayan isha'i ne ta saka hijabi, ita da Hassana suka tafi gun aikin nata. Dan Hassana ce ta san wurin. Sai dai suna zuwa security ya sanar musu ai ba kowa a ciki yau, gabaki ɗaya ba su yi aiki ba ma. Hankalin Umma ya sake tashi don ta san tabbas wani abu ne ya sami yar tata. Yan biyu ko fashewa suka yi da kuka. Abu kamar wasa sai ga su Umma sun bazama neman Jalila. Umma har zani na cirewa ba da sani ba, har 12 ana abu ɗaya. Security na taya su. Dan suna gaisawa da Jalila sosai. Sai bai ji daɗin labarin ɓatan nata ba. Ganin dare ya yi kuma ya bar aikinsa ya sa shi lallashin Umma tare da raka su gida. Ya ba su tabbacin zai nemo ta. Zai nemo ta insha Allah ya kawo ta a gida. Cike da tausayin su Umma. Dawowarsa da kusan awa ɗaya sai ga boss ya fito riƙe da Jalila. Ya so ya musu tambayoyi amma bai ga fuskan yin hakan ba. Hakan ya sa ya koma cike da tunani kala-kala a zuciyarsa. Ko da gari ya waye kasa tafiya ne, sai dakta ne ya zo yi min wata allura. Bacci ya ɗauke ni. Don wani zazzaɓi ne ya lulluɓe ni. Ta ɓangaren shi, shi ma hankalinsa ya tashi na abin da ya mata. Ya yi da na sanin azabtar da ita. Haka don shi kansa ya san yi mata mugunta sosai. Dan share fulo ɗaya ma in aka bar mutum da shi an ba shi aiki. Bare har uku. Sai da ga ta buɗe ido hankalinsa ya kwanta, ya miƙe ya tafi don ya san duk wannan tashin hankalin na Fulani. Fiye da wanda zai je ya tara a gida gun maminsa. Ya san sai ta yi kusan dukansa don yau dai kam sunan shi sori. Yana shiga mota ya ga kiranta a karo na ba adadi. Tun jiya take kiran shi. Rasa me zai faɗa mata yasa bai ɗauka ba. Bai manta jan kunnen da ta yi da jan kunnen shi da ce da safe ba. In ta ji abin da ya yi to zai ga ɓacin ranta. Tuki yake yana tunanin me zai faɗa mata. Gashi ta ƙi daina kiran wayarsa. Mami kuwa sai Safa da Marwa take yi, ta kasa zama. Rashin ganin shi da bata ba, ta san kusan bako ne shi a garin. Ta san baya jin magana ga iya shege. Kar ya ɗauka nan Turai ne ya je ya tsokano wani ya ci uban shi. Tun biyar take sa ran dawowarsa shiru, sai yanzu take da na sanin rashin zuwa ofis. Dan ta san shi sarai, ta san halinsa. Tun da mahaifinsa ya rasu take kula da kamfanin. Ita ce komai. Ba za ta bari ya rusa abin da mahaifinsa ya ɗau shekaru yana ginawa ɗan, musamman ya bar wasiya akan kamfanin nasa ne halak malak.
Duk da dai ma shi mahaifin ya bar wasiya akan duk wani abin da yake nasa, wato ya rubuta tun kan ya bar duniya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.